Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu namu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu a sanar da ku. Idan muka shiga cikin shirin, za ku cewar dole sai Manchester United ta sayar da 'yan wasanta kafin ta sayi mai tsaron ragar ƙasar Kamaru, Andre Onana, mai shekaru 27, wanda yake fafata ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda jaridar Talksport ta rawaito. Chelsea ta amince ta bar Azpilicueta ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke ƙasar Sipaniya a kyauta ba tare da biyan kuɗi ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Haka kuma Chelsea ɗin ta amince da yarjejeniya tsakaninta da Inter Milan na sayan Lukaku, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan da zama dindindin ba a matsayin aro ba kamar yadda ya kasance a ƙungiyar. A nan kuma Luis Enrique zai bayar da fifiko kan neman sayan ɗan wasan Manchester City na ƙasar Portugal Bernardo Silva idan ya maye gurbin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sannan tsohon kocin na Spaniya yana kuma son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sayo masa Joao Felix daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda ya zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma kociyar Roma Jose Mourinho na son ganin ya sayo ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil Fred daga tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ɗan wasan Chelsea Christian Pulisic ya cimma yarjejeniya ta baka kan dogon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya. To amma har yanzu ƙungiyoyin biyu ba su cimma matsaya ba akan kuɗin sayan ɗan wasan ɗan ƙasar Amerika. A nan kuma maganar tafiyar Hakim Ziyech na Chelsea zuwa Al Nassr ta Saudiya ta gamu da cikas bayan da ɗan wasan na Morocco ya kasa tsallake gwajin lafiyar da ake masa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A dangane da hakan, aka gabatarwa da Ziyech ɗin sabuwar yarjejeniya tare da rage yawan albashinsa da kashi 40 cikin 100, amma shi kuma ya ƙi yarda. A nan kuma Chelsea za ta ƙara azama wajen ganin ta yi nasarar sayan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21, inda take sa ran Brighton za ta amince da tayin fam miliyan 80 a kan ɗan wasan na ƙasar Ecuador, kamar da rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Fulham na neman fam miliyan 80, ko in ce fam miliyan 60 akan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Joao Palhinha, inda West Ham na son sayan ɗan wasan har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai West Ham ɗin ana gani ba ta taɓa kashe wannan kuɗin ba a wajen sayan ɗan wasa, kamar yadda jaridar Football Insider ta rawaito. A nan kuma fam miliyan 65 ne kaɗai ya rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sayan ɗan wasan gaba idan har ta kammala cinikin ɗaukar ɗan wasa Mason Mount. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United an ware mata wannan kuɗi ne domin ta sayi 'yan wasa, sai dai kuɗin ba su taka kara ya karya ba, inda kuɗin suka rage saura euro miliyan 65. A nan kuma wakilin ɗan wasa Cucurella ya yi watsi tare da bayyana rahoton da jaridar Spaniya wato Marca ta yi na cewar Chelsea ta yi wa Atletico Madrid tayin ɗan wasan a matsayin